Hukumar NiMet ta yi gargaɗin yiwuwar ambaliya a wasu jihohi a watan Yuni, yayin da ƙasar ke shiga tsakiyar damuna da ruwan sama mai tsanani. Jihohin da aka fi fargabar samun ambaliyar sun haɗa da Kano, Kaduna, Neja, Nasarawa, Kwara, Sokoto, Filato da kuma babban birnin Najeriya FCT, inda ruwan zai sauka da ƙarfi. NiMet ta buƙaci manoma su yi shirin daƙile ambaliyar ta hanyar share magudanan ruwa da sabbin hanyoyin noma masu dacewa da yanayi. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Hukumar Hasashen Yanayi ta Najeriya NiMet ta yi gargaɗin cewa za a iya samun ambaliya a wasu jihohi yayin da ƙasar ke shiga tsakiyar damuna. NiMet ta yi hasashen saukar ruwan sama mai ƙarfi da yiwuwar ambaliya a jihohi da dama a cikin watan Yunin 2025, musamman a arewacin Najeriya. NiMet ta yi hasashen ambaliya a watan Yuni. A cewar hasashen wata-wata na NiMet, wanda ta wallafa a shafinta na X, ana sa ran Intertropical Discontinuity (ITD), wanda ke auna damuna da saukar ruwan sama, zai matsa zuwa arewa a cikin watan Yuni. Matsayar ITD zuwa arewa zai kawo ƙarin ruwan sama a arewacin Najeriya, yayin da yankin kudu da tsakiyar ƙasar zai fuskanci ruwan sama da hadiri akai-akai. NiMet ta ce akwai yiwuwar saukar ruwan sama ƙasa da kima da kashi 40 zuwa 50 a jihohin Kwara, Kogi, Neja, Nasarawa, Benue da Taraba da kuma Adamawa. Sauran jihohin da abin zai shafa sun haɗa da Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Edo, Delta da kuma babban birnin tarayya Abuja (FCT), inda ake fargabar afkuwar ambaliya da fari. Jihohi takwas da za su iya samun ambaliya. Hukumar ta jaddada yiwuwar afkuwar ambaliya ta bazata a jihohi takwas da suka haɗa da Filato, Kano, Kaduna, Neja, Nasarawa, Sokoto da kuma Kwara, tare da babban birnin tarayya Abuja (FCT). NiMet ta buƙaci manoma su rungumi sabbin hanyoyin noma na zamani da kula da yanayi domin rage illar sauyin yanayi da damuna mai rikitarwa. Haka kuma hukumar ta buƙaci masu kula da madatsun ruwa da su ƙara lura da matakin ruwa a madatsunsu domin gujewa ibtila'in ɓallewar ruwan. NiMet ta buƙaci hukumomin jihohi da ƙananan hukumomi su share magudanan ruwa da kwata domin daƙile ambaliya a birane da gundumomi. Sama da mutane 500 sun mutu a ambaliyar Neja. Wannan gargaɗi dai na zuwa ne bayan afkuwar ambaliya mai tsanani a Mokwa, jihar Neja a ranar 28 ga watan Mayun 2025, inda ruwan sama ya mamaye unguwanni gaba ɗaya. Rahoton BBC Hausa ya nuna cewa fiye da mutum 500 sun mutu, fiye da 1,500 sun rasa matsugunansu, kana sama da 500 sun ɓata a sakamakon ambaliyar a Mokwa. Ruwan ya shanye gidaje da motoci a cikin ƙaramin lokaci, inda hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Neja ta ce yankunan Tuffin Maza da Unguwar Hausawa sun fi shan wahala. Yayin da aka shiga watan Yuni, NiMet ta ci gaba da fitar da rahotanni kan hasashen yanayi, tana mai jan hankalin 'yan Najeriya da su bi matakan kariya da kuma shiryawa damunar bana.